Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Ruwan Hawaye kashi na huɗu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Har yanzu muna cikin littafin nan ne mai suna Ruwan Hawaye, rubutawa da ɗaukar nauyin karantawa Ramas Azare. Ku ci gaba da danna mana subscribing idan wannan shine zuwan ku na farko, sannan ku danna alamar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku duk sanda muka ɗora sabon shirinmu. A yau za mu fara da matashiya inda muka tsaya a kashi na uku, inda muka tsaya ne mun tsaya ne a inda Kakandi ta shiga kicin ta ɗebo abinci, sannan yayanta ya haska ta da torchlight a matsayin ɓarawo ne ya shigo gidan. Ya ce da mahaifiyarsu Ambu ta miƙo masa sanda domin a buge ɓarawon. Ta rintuma ihu ta ciki tana cewa, "Yaya Ali da Ambu, ni ce, da Allah ku haska ku gani." Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yaya Ali ya zo inda nake ya ce, "To, ke ce Kakandi, amma me ya fito da ke da wannan daren?" Ya duba agogon da ke hannunsa sannan ya ce, "Ƙarfe 1." Na nuna masa kwanon abincin da ke hannuna, na ce masa abinci na ɗebo. Ya ƙwace kwanon sannan ya ce, "Wa ce miki ki je ki ɗebo abinci? Ke kan ba kin ce kin daina cin abinci ba? Kin shiga yajin aikin cin abinci ba? Ai sai ki zauna sai an yi zama da ke a majalisar Ambo, idan an tattauna an baki haƙuri kin dawo cin abinci, sai ki dawo cin abinci." Ya sa hannu ya ƙwace kwanon abincin. Ya ce, "Dawa ya hana ki cin abincin sai da lokaci ya ƙure? Ai mutum da muka fuskanci cewar kin shiga yajin cin abinci, kwata-kwata ma girkin yau ba a yi da ke ba, saboda haka ki jira sai gobe idan aka yi girkin da ke sai ki ci." Ya karɓe abincin sannan ya ce min, "Je ki kwanta." Na fashe da kuka na ce, "Don Allah Ambu ki yi haƙuri, wallahi yunwa za ta kashe ni kafin safiya." Na durƙusa har ƙasa ina ba su haƙuri, ina kuka ina, "Don Allah don Annabi ku yi min haƙuri, ku yi min rai, ku bani abincin nan na ci. Wallahi na tabbata in dai ban ci abincin nan ba, na tabbata yunwa ne za ta kashe ni kafin safiya. Lalle yau na ga ta kaina. Madadin a ce ni ake ba wa haƙuri, amma sai zama na ni ce nake ba da haƙuri, ina kuka gwiwoyina a durƙushe. Lalle Allah ya gafarta wa kaka ta ƙauye, ta yi haƙuri da ni. A yanzu ne nake ƙara gane mahimmancinta, uwata kenan ma, amma ta ce a hana ni abinci, amma kakata ba ni haƙuri take yi kullum akan in ci abinci." Sai da an ta sa baki tukunna Yaya Ali ya bani abincin nan, ya bani abincin nan. Tuwo ne miyar kuɓewa, amma da in sa shi a bakina ji nake kamar na kai dambun kaza bakina. Na ji miyan nan ta yi min zaƙi zaƙwai kamar an saka mata kaza. Ina gama cinye abincin, haba, nan da nan barci ya ɗauke ni. Washe gari da safe kunya ce ta hana ni fitowa, a sace na je na yi alwala na yi sallah, sannan na yi shirin makaranta. So nake in tambayi Ambu kuɗin tara. Amma na ga alamar abin ba sauƙi don fuskarta a ɗaure take tam, babu alamar dariya. Don haka wata dabara ta faɗo min, na fara mata waƙa da cewa, "Daure ki daina fushi don Allah ki murmushi, wa ya taɓa mini ke ambuna, ambuna, momina, momina, ambuna." Na sa hannu na sakale wuyanta, bata san lokacin da ta saki dariya ba. Bata san lokacin da dariya ta ƙwace mata ba. "Ja'ira, yaushe kika zama zabiya kuma?" Na ce, "Yanzu da na kalle ki na ga kin yi fushi, sai na ga bai dace da ke ba. Gara in yi abin da zan sa ki dariya." Ta janye hannayena. Ta janye hannayena a hankali ta ce, "To maza ya isa, ɗaga na haka, kada ki sa murfina ya faɗa. Maza a yi sauri a tafi makaranta, Allah ya bada sa'a." Na ce, "To an bi kuɗin taran fa?" Ta kwance hannun zaninta ta ɗauko ₦50 ta bani. "To gashi." Na karɓa cikin zumuɗi na nufi waje da gudu-gudu, sauri-sauri.
Ina jin Ambun tana cewa, "To don Allah ki daina, to don Allah ki daina gudun nan Kakandi, yanzu ke da ba yarinya, ke fa ba yarinya ba ce, kin girma fa, kuma a gari kike ba a ƙauye ba." Ina fita ƙofar gida ɗan ƙwallo ya tare ni da babur ɗinsa. "Hau mu tafi," ya ce da ni. Shi ɗin ma dai kunyarsa nake ji, duk da ba shi ne ya zo gidanmu jiya ya ba da haƙuri ba, amma kuma kunyarsa sai nake jin kunyarsa. Na yi kamar ban ji shi ba, na ce masa, "Na'am." Ya tsare ni da manya-manyan idanunsa. Ya ce, "Eh, yadda kika ji." Na ce, "Hau mu tafi." Na sa kai zan wuce da faɗin, "Bar shi ma, bar shi ma, na gode, ka je kawai, ka je kawai kasuwarka, ka je shagonku, kada ka makara." Ya yi saurin shan kaina da babur ɗin. "Wai ke dan Allah ƙanwata, har yanzu fushi kike yi da yayan naki? Kin san Allah? Kullum sai momi ta ce in je in, sai ta ce in je in tafo da ke. Kuma yanzu musamman ma da kuma yau musamman na ce ba zan tafi makaranta, ba zan je shago a kan lokaci ba sai na kai 'yar uwata makaranta tukuna. Ba na so in makara a makaranta." Shi kuma na ga alamar ɗan ƙwallo so yake yi ya daɗar da ni. Idan har na ce ba zan hau ba, to lallai za mu daɗe har sai lokaci ya ƙure ban tafi ba. Don haka kawai na ce bari na hau babur ɗin mu tafi. Tafiya muke yi yana ta yin surutu, amma na kasa sakin jiki na ce masa komai, na bashi amsa ke ƙwaƙƙwara a maganar tasa. Daga um sai um kawai nake bin sa. Daga ƙarshe dai ya fahimci cewar kamar ba na son hirar ne ko kuma yana takura min a yawan maganar da yake yi, don haka ya ja bakinsa shi ma ya yi shiru har sai da muka isa bakin gate ɗin makarantar ya sauke ni. Sannan ya buɗe jakar da ke gaban mashin ɗinsa, ya ɗauko littattafan rubutu guda 12 ya bani tare da biro biyu, mases da littafin koyon Turanci na Hausa zuwa Turanci ya bani. Murna ta ɗauke ni, ban san lokacin da na saka wata ƙarar murna ba tare da tsalle. Waige-waige ya fara yi saboda baya so mutane su ga wautata, amma ni ko a jikina, tsalle na kawai nake yi ina dariya. Na fara duba littattafan ina godiya 100%. Ina cikin duba littattafan ne, ina cikin buɗe littattafan ne sai ga ₦1,000 ta faɗo a cikin littattafan. Cikin mamaki na kalle shi, "A'a, wannan fa?" Na tambaye shi, shi ɗin ma kuma tambaya ta yayi, "A'a, daga ina?" Na ce, "Ni ma dai yanzu na ga ta faɗo a ciki." Ya ce, "To rabonki ce, kin yi tsintuwa, sai ki je ki ci abincin tara da ita." Da na rasa abin da zan ce, wai sai na ce masa, "Gaskiya ɗan ƙwallo, yau shigar nan taka ta yi min kyau sosai. Ka kalli kanka kuwa a jikin madubi? Dan Allah ka je ka yi foto. Ni wallahi ɗan ƙwallo kana bani mamaki ma. Wai ba ranar Juma'a ba, kuma ba ranar kasuwa ba, amma wai kullum sai ka rinƙa saka kayan sallarka." Ya tuntsire da dariya har yana kifa kansa akan mashin ɗinsa. Ya ce, "Don Allah ‘yar uwata bar ni haka, za ki kashe mai rai da abin dariyan nan taki. Ni kuma idan kika saka kayan makaranta sai in ga kin zama wata ‘yar yarinya da ke. Amma idan kika saka kayan gida sai in ga kin zama wata budurwa, sai in ga kin zama wata ƙatuwar budurwa auren bana." Na galla masa harara, ya ce, "O, o, o, to shi kenan, yi haƙuri, na yi shiru. Wai don Allah baki san sunana ba ne kike faɗa min wannan sunan? In baki sani ba, bari in faɗa miki sunana. Sunana Sani Sule Ali, ni ne na biyar a gidanmu cikin 'ya'ya tara da mama ta haifa, amma duk sun rasu, amma sauran duk sun rasu, ni kaɗai ne na rage. Sauran duk sun mutu ne suna yara ƙanana, shi sa mama take ji da ni. Take sona kuma take son mai sona. Amma ke in banda Kakandi, ban san wani sunanki ba. Don Allah yau dai ki faɗa min sunanki na gaskiya, don ba zan iya kiranki da Kakandi ba. Ba na so a ce ko da yaushe ina kiranki da Kakandi." Na ce masa, "To shi kenan, kada ka damu, ni ma bari ka ji sunana.
Sunana Hafsa Musa Jama'are, mahaifiyata Hassana 'yan biyu ce, sai ake kiranta da 'yan biyu. Amma yayana bai iya kiranta da 'yan biyu ba, lokacin yana ƙarami sai yake kiranta da Ambu. Yana neman ya ce 'yan biyu kenan, shine yake ce mata Ambu. Daga nan kuma sai aka sake rage sunan daga Ambu ya dawo Ambu, ake kiranta da Ambu. Ambu ce ta sa aka sa min sunan Hafsa saboda sunan kakarta ne da ni. Shi sa take ce min da Kakandi, wato kakata. Wato kakata kenan. Na girma a gurin kakar Ambu tun daga yaye sai a watannin baya da ta rasu aka dawo da ni nan Azare. Daga garin Disina kakata ta sakalta ni sosai, shi sa na tashi da sakalci da wauta ga tsokana iri-iri. Sai dai wannan bai sa na zama daƙiƙiya ba ta fannin karatu, Arabi da boko. Ni ɗin ma dai ni ce 'ya'ya bakwai aka haifa a gidanmu. Mu uku sun rasu, yanzu saura mata biyu da suke da aure, sai Yaya Ali, sai kuma ni auta. Mahaifina ya rasu tun ina da shekara 5 a duniya. Kaɗa ƙararrawar da aka yi ta shiga aji ita ce ta sa na tsayar da ba da tarihi na, na rufa a guje zuwa aji. Ko da na waiwayo sai na gan shi yana tsaye, yana zaune akan mashin ɗin nasa a inda dai na bar shi, ya naɗe hannayensa akan ƙirjinsa. Yana ta kallon inda nake, yana jiran ya ga shiga ta aji kenan.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaƙuwa.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaƙuwa. Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.